Tinubu ya miƙa wa majalisa sunayen ministan da zai maye sunan Nasiru El-Rufa'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Tinubu ya miƙa wa majalisa sunan ministan da zai maye gurbin Nasiru El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rubuta majalisar dattawa wasiƙa yana neman ta tabbatar da wasu mutane uku a matsayin ministoci. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar da Shugaba Tinubu ya rubuta, inda ya buƙaci a tabbatar da waɗanda ake nema a naɗa a lokacin da 'yan majalisar suka koma zaman su a ranar Talata. Waɗanda aka gabatar da sunayensu sun haɗa da Balarabe Abbas Lawal daga jihar Kaduna da kuma Dr. Jamila Bio Ibrahim daga jihar Kwara da kuma Mr. Oyedele Olawande daga jihar Ondo. A watan Agusta Majalisar Dattawa ta tantance tare da tabbatar da sunayen ministoci 45 tare da yin watsi da guda uku daga cikinsu. Daga cikin waɗanda aka tabbatar da su har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i. Sunan mutane biyun da aka tantance ba a lokacin su ba, da Stella Oketa daga jihar Delta da kuma Abubakar Ɗanladi daga jihar Taraba. Wannan ce ta sa aka samu saɓani tsakanin Nasiru El-Rufa'i da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda su Nasirun su ne suka yi uwa suka yi tsaki a wajen zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Wanda idan ba ku manta ba, Nasirun ya fito ya taɓa yin wata magana kafin zaɓen Bola Tinubu ko kuma lokacin da aka yi canjin kuɗi, ana ganin cewa ana so a samu matsala ga nasarar Bola Ahmed Tinubu, inda Nasiru El-Rufa'in ya fito ya kaca-kaca da wanda suka yi canjin kuɗi a lokacin, wanda ya mara Bola Ahmed Tinubu baya kuma yana cikin waɗanda suka yi wa Bola Tinubu kamfen. Nasiru El-Rufa'in dai ya samu matsala ne daga baya, wanda wasu suke zargin cewa yana da nasaba da irin abubuwan da suka samu tsakaninsa da siyasarsa ta jihar Kaduna, wanda wasu suke ganin maƙarƙashiya ce ta hana Nasiru El-Rufa'in wannan minista. Wanda daga baya an naɗa jami'ai suka samu Nasiru El-Rufa'i a ƙasar da ya yi gudun hijira, inda ya tafi yin karatu a ƙasar Lebanon. An tura ya ce a kai kasuwa, shi dai ba zai riƙe wannan matsayi na minista ba a zamanin Tinubu. A wani ƙaramin bidiyo da ya fitar ya nuna cewa shi ya huce a ce yana da wani ubangida a wannan ƙasa. Domin kuma minista ba ita ce abin da ta dame shi ba, abin da ya dame shi shine zai karatu. Ya ce sau 40 Bola Tinubu yana neman sa da ya zo su yi aiki tare, amma ba shi yake neman Tinubu su yi aiki ba. Wannan dai rigima ta faru ne a lokacin da aka zo tantance ministoci, inda aka ga jigo a jam'iyyar APC wato Nasiru El-Rufa'i suna yin takun saƙa tsakaninsa da jam'iyyar da ya mulki a kanta, wato jam'iyyar All Progressives Congress wato APC. A yanzu haka Nasiru El-Rufa'i baya Najeriya, kuma ana ta zuba ido a ga cewa ko da zai dawo ya amansa ya lashe, ya ce sam ba zai dawo ya karɓi minista ba. Kar ku manta, idan kuna tare da Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.